Filin Kowane Labari kenan na tashar G25 TV Online. Kamar kullum, ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, zan gabatar da shirin a daidai wannan lokacin. Filin Kowane Labari na wannan lokacin yana ɗauke da labarin wata mata wadda ta matsa mijinta dole sai an ɗaukan mata ya aiki. Da aka ɗauki 'yar aikin, ko mene ya biyo baya? Ku kasance da mu a filin Kowane Labari, za ku ji yadda ta kasance. Ita wannan mata da ta matsa mijinta ya ɗaukan mata ya aiki, ta kasance ma'aikaciyar banki. Shi kuma mijin nata ya kasance ritaya ne, tsohon ma'aikacin tuƙin jirgin ƙasa ne. Amma duk da kasancewarsa a matsayin ritaya, ya kasance mai yin kasuwanci na yau da kullum. Ganin ta matsa matuƙa, sai ya amince da buƙatarta a kan a ɗauki 'yar aiki. Sanin kowa ne, aikin banki ana fita ne tun safe kuma sai da yammaci ake dawowa. Shi kuma harkarsa ta kasuwanci harka ce wadda ba ko da yaushe ake fita ba, sai ta samu ake fita ake ƙullata. Dalilin hakan ne ya sa mafi akasari ko da yaushe yana zaune a gida. Bayan an kawo budurwa 'yar aikin, 'yar shekara 18, ta kasance mai jini a jika kuma ƙin kowa ƙin wanda ya rasa, don kyakkyawa ce. Tun daga ran da aka kawo ta, aka gabatar da ita a gabansa, zuciyarsa ta raya masa wani abu. Ko menene ya kasance? Ku bi mu a wannan shiri na filin Kowane Labari, za ku ji yadda ta kasance. Abin da ya kasance kuwa shi ne, a duk lokacin da matarsa ta fita, sai ya kasance yana bibiyar 'yar aikin nan. A farko har tana ƙin amincewa, amma daga ƙarshe da suka saba, in ba a yi ba ma ba ta jin daɗi. Sai ya mai da ita tamkar matarsa ta biyu. Don a duk lokacin da matarsa ta tafi aikin banki, to shigewa ɗaki suke, suke kwanciyarsu, suke shan sha'aninsu. Ta yi sallama da shi, ta tafi aikin banki, tana zuwa banki sai zazzaɓi ya rufe ta, sai ma'aikatan suka ba ta umarni akan ta dawo gida. Dalilin haka ya sa ta garzayo gida, zuwanta gida ke da wuya, tana shiga cikin gidan sai ta tadda su a cikin ɗaki. Suna ta shan sha'aninsu, dukkansu kowa yana wa juna santi. Hankalinta ya tashi, ta rasa me yake mata daɗi, ta yi musu magana, amma saboda suna cikin yanayi na santi ba su ji ta ba, domin ba wanda ya amsa mata daga cikinsu. Sai ta koma falo, ta je ta buɗe firinji, ta ɗauko ruwa mai sanyi, ta zo ta sheƙa musu. Sheƙa musu ke da wuya sai suka farga. Nan take sai hankalinsu ya tashi ganin sun ganta a gabansu. Mijin ya rasa ina zai sa kansa, ya kama sinƙe-sinƙe, ya sunkuyar da kai, ya kasa haɗa ido da ita. Ita kuma yarinyar ta yi shiru, ita ma ta sunkuyar da kanta. Hajiya ma'aikaciyar banki ta yi shiru, ta rasa abin da ke mata daɗi. Ƙarshen tika-tiki tik, ita dai Hajiya ma'aikaciyar banki ta kori wannan yarinya, shi kuma mijin suka dinga haɗa lokaci da wannan yarinyar suna haɗuwa a otal. A duk lokacin da suka haɗu, tana yawan gaya masa cewa, ka sani, ni fa ba zan iya rabuwa da kai ba, in baka aure ni ba, to wallahi za mu yi ta aikata ayyuka na alfasha. To kun ji labarin ma'aikaciyar banki wadda ta matsa dole mijinta sai ya ɗaukan mata 'yar aiki. Da fatan wannan labari zai zama izina ga matan da ba sa ba wa mazajensu lokutansu. Daman addininmu na Musulunci ya yi tanadi mata su zauna a gida, a ci da su, a sha da su, a tufatar da su, su yi zaman aure na raya sunnan ma'aiki. Amma ina, a wannan zamanin.
Mata sun nuna daidai suke da mazaje. Za ka gani mace tana neman kuɗi kamar namiji, ta fita aiki, tana ta gwagwarmaya ta rayuwa bayan addinin Musulunci tuni ya mata gata. Fatan mu a nan, Allah ya kawo mana daidaito a cikin wannan zamani da muke ciki. Filin Kowane Labari kenan na wannan lokacin na tashar G25 TV Online. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na filin Kowanne Labari. Ni ne naku, Darakta Bashir G. Sharif, da na shirya na gabatar a tashar G25 TV Online. Kai dai kasance da filin Kowanne Labari na tashar G25 TV Online. Don fili ne wanda yake kewaya duniya yake kawo muku labarukan da suke faruwa. Filin Kowanne Labari kenan a tashar G25 TV Online.